أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وآله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. Mun kwana karatunmu kan shu'ba ta bakwai daga cikin shu'abu na imani 74. Amin. Mun kwana da karatu akan imani da mutuwa da tashi bayanta. Na gaya mana cewa karatunmu na yau Allah ya kawo mu shine hanyoyi na shari'a halattattu waɗanda ta kansu ne ake son a cimma wannan shu'uba ta imani. Mutum ya zam baya tsoron mutuwa, baya fatan rayuwa, amma bisa halattacciyar hanya. Ba kowace irin mutuwa ce ƙinta yake abin yabo ba, kamar da kuma ba duk ƙin rayuwa ne abin yabo ba. Jama'a, hanyoyin da ake bi waɗanda suke kai mutum ga wannan shuba, kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalamu ya koyar da mu, hanyoyi ne da yawa, amma ga muhimman ciki. Na ɗaya, ma'arifatu annal hayata wal mauta qadrun ja'alahu Allah ta'ala li kulli makhluqin la mafarra minhu. Mutum ya sa a ransa, ya sani, ya ƙudure cewa rayuwa da mutuwa ƙaddara ce da Allah ya ƙaddara wa dukkan abin halitta ita, sawa'un mai motsi ko mara motsi, ba shi da karɗaɗa ko gun gudu. Abin da aka rubuta zai yi na rayuwa sai ya yi shi. Idan wannan abu ya ƙare zai mutu, komai gatansa komai rashin gatansa. Ya san wannan, ya sa wannan a cikin madubin zuciyarsa, shi ne mabuɗi da zai fara haskawa zuciyarka ta gani ashe mutuwa ba abu a guda ba ce. Wani rauni ne da ƙarancin sani yake ja kake zaton dabaru suna tsawaita rai, ko kuma tunkaran mutuwa yana jawo a haɗu da ita. Ba haka ba ne. Wannan sharaɗi na rayuwa da mutuwa da gwargwadon da aka rubuta wa dukkan abin halitta ya inganta hadisi riwayar Bukhari da Muslim, na hadisi na 3208 a Bukhari, hadisi na 2643 a Muslim, daga Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ta'ala yarda da shi, ya ce haddasana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi mana hadisi, wawa sadiqul masduq, shine mai gaskiya abin gaskatawa, sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce inna ahadakum, haqiqa ɗayanku, yujma'u khalquhu, ana tara halittarsa, fi batni ummihi, a cikin mahaifiyarsa, 40 yawman, kwana 40, summa yakunu alaqatan, sannan ya zama gudan jini, misla zalika, kwana 40, summa yakunu mudgatan, sannan ya zama tsoka, misla zalika, kwana 40, summa yab'asu Allahu malakan, sannan Allah ya aiko wani mala'ika, fa yu'maru bi arba'i kalimatin, a umarce shi da rubuta kalma guda uku, wa yuqalu lahu, a ce da wannan mala'ika, uktub amalahu wa rizqahu wa ajalahu, rubuta aikin duk da zai a duniya, ka rubuta arzikin da zai samu a duniya, ka rubuta iya tsawon rayuwarsa a duniya. Shaqiyun aw sa'id, ka rubuta dan arziki ne ko matsiyaci ne, ma'ana dan wuta ne ko dan aljanna. Allah ka sanya mu cikin yan aljanna, ka tsare mu zama cikin yan wuta. Summa yunfakhu fihi ruhu, sannan a busa mare. Bayan an gama wannan ayyuka, ba a ma busa ran nan sai an rubuta masa da zai fita.
Rufi'atil aqlam wa jaffatis suf. Duk kokawar da kake ga daga ka ƙara kwanuka kai tsawon rai kai kaza, ba a sama shi ba sai da aka sa ran da za ku rabu. Haka arziki. Na'am, sababi gaskiya ne, kuma neman sababi gaskiya ne zai zo a gaba, amma kuma dole kai irtibaɗi da yadda cewa iya abin da aka rubuta ma shine rabanka, baka isa ka ƙara ba, kamar da kuma ba abin da zai tsere inda rabanka ne. Innamar rizqu allazi tatlubuhu yushbihu dhilla allazi yamshi ma'ak, anta la tudrikuhu muttabi'an wa idza wallaita anhu tabi'ak. Arziki da kake ta kokawar nema kamar sa kamar inuwar ka ne. Ya inuwa take? Inuwa la tudrikuhu muttabi'an. Idan ka sa inuwarka a gaba ka bi ta da gudu, to za ka daɗe kana gudu, don ba za ka tadda ita ba. Duk gudunka, ka tiki gudunka ka gaji, za ka ga yadda ka fara gudun haka take, har ka gaji ka tsaya, ba ka cin mata ba. Haka kuma in ka juyo da gudu don ka tsere mata, duk ka gama gudun ka waiwai za ka ganta tare da kai, kamar ba kai gudun ba. To haka arziki yake, ba za ka cimma abin da ba rabanka ba ne duk gudunka. Kuma wanda ba rabanka ba ne, wanda yake rabanka ba zai tsere ba, za ka tsere mai ko tsere maka ba, inda duk kake zai sadda kai. Haka ajali, inda duk kuke, inji Allah, walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da za ku shiga cikin tsaunuka, ma'ana benaye masu tudu, idan ajali ya zo zai je har inda kake, duk nisan gon ya tadda kai, kuma abin da Allah rubuta ya kasance. Haka idan an rubuta mutum sauran numfashi, shine zaka ji ana cewa ko ana shaho ana muzuru sai yayi dan tsakon da Allah ya rubuta wa cara, an rubuta mai zai rayu. Ana bani kayar wani ɗan kasuwa mai kuɗi, yana da gida mai kyau, kuma duk irin alatu na rayuwar duniya akwai a gidan. Matarsa ta samu ciki, aka yi ta kula da ita, asibiti mai tsada, magunguna masu kyau na ƙasar waje, aka haihu, aka yi samu kulawa irin yadda ya kamata. To amma sai Allah ya kawo wata jarrabi yaro da wata larura, tare da duk wannan gata aka yi ta fama, aka yi ta fama, bai kula da wata aya ba sai da wannan larurar ta addabe shi ta ɗan, duk inda za shi ya je lafiyar ta gagara. A kusa da gidansa akwai bola, a bola kuma akwai mahaukaciya da take kwana ta tashi a gun, kullum yana wuce ta. Ya zama na tare aka yi wato naƙudar haihuwar gidansa da tata, ta haihu ita ma a lokacin a bolar. Yana ta fama da ɗan wannan daga wancan asibiti zuwa nan, nata ya fara gudu, ya fi ɗansa lafiya da komai. Bai gane wannan ba sai da Allah jarbe shi da wannan musibar. Yake mamakin yau ina ma za a musanya ya bata nasa ya ɗauke wannan mai lafiyar. Shi fa bola aka haife shi, ana cin rubabban kanzo. Waye wannan aikin? To yana nuna isarsa ne don a yarda da shi. Allah ka ba mu ikon dogaro gare ka. Don haka fa ma'arifatu anna lil ajli muddatan la takhda'u liz ziyadati wala lin naqsi mimma yuqallilu fi qalbi al mu'mini hubbu ko hubba dunya wa karahiyatul maut. Idan mutum ya san wannan wato mu'taqadi, wannan kudiri ya sa shi a ransa, shine cewa ajali yana da muddar da ba ta karɓar ƙari, ba ta karɓar ragi, dole in lokacin yayi ka mutu komai gatanka, kuma in lokacin bai ba ba za ka mutu ba komai wahalar da kake sha. Wannan yana karanta wa mutum tsoron mutuwa. Takadi ne muhimmi da ya kamata a dinga karanta shi kullum. Ina za ni? La mafarrali wala maƙarra.
Abinda aka rubuta nan siyafa. To mutum ya san wannan hanya ce da shari'a ta yadda da ita domin cimma waccan shu'uba. Allah yana cewa fa idza jaa ajaluhum fala yastaqdimuna sa'atan wala yasta'khirun. To wannan ayar duk wato muhimmiya ce, darasi ne muhimmi a wajen rainan aqidar bawa gun wato bawa mu karanta ko ma dena ko barin bawa mutuwa tasiri. Allah shi ne mai tasiri. Ita ma mutuwar halitta ce, halittar ta aka yi, ba ita ce Allah ba, baiwa ce daga bayi, da aka ba abin tsoro sai Allah. Abu na biyu, ma'arifatu anna la yata mashi'atun lillahi subhanahu wa ta'ala wal mauta kazalik. Bawa ya sani ita rayuwa wato wata kaddara ce da Allah shi ya ga dama ya tsara ta. Ita ma mutuwa wani yanayi ne wanda Allah ya ga dama ya tsara shi. Wa mashi'atullahi la turidu lil ibadi illa ma kana afdala lahum. Shi kuma Allah ya faɗa mana duk abin da shi ya ga dama ya tsara shi to shine yafi cancanta. Ya fi kowa sanin abin da ya cancanta, da haka duk abin da ya tsara shine mafi cancanta. Fa kana alaihim an yastaqillu ko yastaqbilu mashi'atallahi ta'ala bi kamilir rida wat taslimi hayatan arada lahum aw mautan. To saka mutum daga nan zai gane ashe ita mutuwa ba a bakin komai take ba, rayuwa ba a bakin komai take ba. Wasu bayi ne da Allah ya halicce su ya kaddara su yadda yake so, rungumar su rungumar shirin Allah ne. In ka samu wannan kudirin a ranka ya zauna, to shi ma na daga cikin abubuwan da suke kai mutum ga shu'uba ta bakwai. Ba kuma a kai kanta sai an yi imani da waɗannan gaɓuɓɓan da yanzu muke karantawa. Gwargwadon kuma yaddan mutum da su, gwargwadon tinkararsa, gwargwadon imaninsa, gwargwadon yaddarsa, gwargwadon raunin imaninsa, gwargwadon rakinsa, gwargwadon tsoronsa. Ana fahimtar wannan. Za ku waɗanda za a fita filin daga Allah ya yi musu tayi su ɗauran su ta a kan tiri, suna cewa ba sa fatan su dawo, kuma da gaske suke. Wani kuma a gadon matarsa yana makyarkyata in ya ji labarin yaƙi. To ya danganta da bambancin ban gaskiyarsu da waɗannan gaɓuɓɓa. Kuma shi ban gaskiya ba biyo bayan sai an san abu dole, bayan saninsa a yadda da shi, bayan yadda da shi a aikata a aikace. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wallahu yuridu zulman lil ibad. Ba dan ya zalunce kai sa ya kaddara maka mutu ba, dan wata maslaha ce kana kinta, amma ya ce abin da yafi ne ya shirya, ya kamata ka yadda shi yafi. Wa ma rabbuka bi zallamin, ya shirya ka mutu dan ya zalunce ka. To sadda ya baka rayuwar kun yi shawara, ka biya shi sisin kwabo? Hasali ma ita rayuwar sa ta a hannun zatin sa, bai yadda a kai ta kasuwa ba dan ka samu cikakken yanci. Na sha faɗa mana a nan, mu kula da muhimman abubuwan da ɗan adam ba zai rayu lahazatan ba sai da su. Ba ɗaya da Allah yadda aka yi shi kasuwa don cikar adalci. Babu ɗaya daga cikin irin waɗannan abubuwa da ake kai kasuwa. Mu ce numfashi, idan Allah ya ga dama sai ya tsara shi kamar abinci, kamar ruwan sha, ya dinga karewa ana ƙara wani. Gas ɗin da kake girki iska ce, in ya ƙare sai ka kan ɗura ma wani, ko ba ka ba ne? In Allah ya ga dama sai numfashin shi ma mai da shi ya dinga ƙare ana ɗura wani. Ko nawa aka yi farashin numfashi za ka tsaya ta yi? To kaga da an shiga uku. Masu shi a suto sai yadda suka ga dama, su suna da isasshe a gida kuma su zo su kulle, kana ta yi su ce ba na sayarwa ba ne. Za ka taya? Wai za ka taya? Amma in kana musu ɗan riƙe hancinka ka toshe bakinka ka gani, ya tasan makarewa. A nan za ka gane ba za ka yi ta yi ba. Za ka yi taya mudin shinkafa, mudin masara, mudin dawa, amma ba za ka taya numfashi ba. Sai Allah bai yadda a kai shi kasuwa ba, bai sa shi ƙarƙashin siye da sayarwa ba.
Don cikar adalcin Allah. Haka alhawasul khams ba ɗaya da ake zuwa kasuwa. Kawai Allah ya baka su iya rayuwarka. Sai dai idan wani abu ya faru ya zama naka an samu tawaya, wannan kuma ya fita daga da'irar al'ada ya zama larura, kamar gani, kamar ji. Yanzu ta kafakkan nan da Allah ya halittar maka, baka san adadin takalmin da ta kashe ba. Haka ne? Amma ita ce dai tun da aka haife ka har yau ba a taba canja ma wata ba. To da ita ma mutuwa take a canja wata. Haka da yanzu masu yawo guragu da yawa. Wa in ta'uddu ni'matallahi ne. Allah yake cewa ba za ku kalla ba abin da ne muku na ni'imomi ba ku gani, da za ku ƙirga kuma za ku iyakance ba. Kakka tafi da nisa, numfashi, ido, kunne, ɗanɗanan nan da kake ganin sa a bakin ba a bakin komai ba, nemi waɗanda Allah ya jarraba da larura suka daina ɗanɗanan su ya daina tasiri. Ya sa zaƙi ba zai sanya sa ba, ya sa ɗaci ba zai sanya sa ba. Ka tambaye su labarin masifar da suke ji. A nan za ka gane girman ni'imar da Allah ya ma. Ba ma wanda ya tafi ba, wanda gashi amma ba lafiyar da za su yi amfani da zaƙin ko gishirin ko wani abu irin wannan. Ba za ka san girman gishirin da ake zuba maka na ₦5 a miya, sai radda likita ya ce ka daina ci. A nan za ka riƙe baki kana mamaki, wato ashe haka ni'imar nan take da girma saboda arhatta baka sani ba. To kun ga kenan ashe babu batun zalunci tsakanin Allah da bayi, sai dai su gaza gun saninsa. Amma Allah mahalicci ne mai cikakken adalci. Za mu ga yadda ya tsara rayuwar, ba dan shi ne ba yau da ya sa tsarinta a hannun ‘yan uwanmu mutane. Ku duba ɗan abin da ya ara musu wahalar da muke sha, ɗan abin da ya ara musu sai an ture mutum ɗaya ƙarƙashinsa a samu arzikin mutum miliyan ya tare, har jikokinsa ba za su iya cinyewa ba. Amma don tsabar mugunta ya yadda ya hana ya tare wasu su yi ta mutuwa, amma abin da zai da shi wannan ba arziki ba ne, kawai cutarwa ce yake. Ka tara, ka tara, iya abin da ba za ka ɗaura, da wanda za ka kai baki, da wanda za ka kwanta a ciki, shi ne rabanka. Wannan sunansa kadara. Ka mutu a raba. Za mu zo a nan gaba, yana cikin karatun da yake gyara zuciya hatta kai matsayin kallon mutuwa a matsayin abokiyar mu'amala. Kamar Malam Ibrahim ko Malam Jibrin, halittacciya kamar ka. In an ce maka gata nan muddin dai ba bisa wato saɓanin tsarin shari'a ba ne, ina ta maimaita. In dai bisa tsarin da Allah ya tsara ni, da mutuwa ta ziyarce ka, da abokinka ya zo duk ɗaya ne. Za ka ce tana sallama ka ce ta shigo. Ko wanda suke biki ranar mutuwa suna yau wala ta ƙare, yau zaman rayuwar jin daɗi zai fara. Ga Hallaju al-Mansur ana sassara shi yana sababbaituka irtijala. Labbaika ya aliman sirri wa najwa'i, labbaika labbaika ya faqari wa magana'i. Ana kashi, ana sare shi yake wannan. Ad'uka bal anta tad'uni ilayka fa hal najaitu iyyaka am nadaitu iyai. Ana sare shi ne wannan, ko ba ɗaya ba biyu ba, kan ya fita ya kasidu wajen diwani akan gwafa. To kaga wannan haƙiƙar imaninsa ce ta kai gun. Kuma ku sani ba ma a imani ba, a duniyan ma sai suka yi matsayin da rayuwa ta sassauya su su kai irin wannan a nasu ɓangaren. Yanzu irin su Antaru da ake ba da misali da su, haka ba musulmi ba ne, balle ma a maganar wani imani, kafirai ne mushrikai, irin su Imrul Qaisi mai wa waƙa abin nan baituka yana cigiyarta.
Law annaha nafsun tamutu jami'atan walakinnaha nafsun taqadda'u awsali. Shi kuma akan ɗaukakarsa ta duniya yake wannan, yana cewa yana zagin mutuwa, ba za ki zo ki ɗauke ni gaba ɗaya ba, sai ki turo min jakada ya dinga ɗauka ta gutsire gutsire. An zarrabe shi da kuturta, yake zagin mutuwa, yana ta zo mana ta ɗauke shi ya huta. To shi kuma bai ma kan musuluncin aka yi shi. To wannan jahilawa kenan, ya mumini. Shi ne Abu Abdurrahman Sulami yake cewa na ga Ammaru a ranar dagar Sifinu ya ataniqul mauta ka ashaddi ma ya ataniqur rijalul ara'isa. Yana sumbantar mutuwa fiye da yadda ango ke sumbanta amaryarsa. Mana yana ɗokin mutuwa fiye da ɗokin ango ga amaryarsa. Duk inda ya ganta nan yake hari, kuma an gaya mai ba zai fita ba, amma biki yake a ranar. Radda aka kawo mai nonon da yake na ƙarshe, annabi ya ga mai daga shi ba zai kuma kai wani abu bakinsa ba, sai da ya murmushi kan ya sha. To irin waɗannan haƙa'iƙun da suka kai na imani suka kai su ga wannan. Su ne rijalu sadaqu ma ahadullah alai, minhum man qadina abahu wa minhum man yantaziru wa ma baddalu tabdila. Allah yana musu kirari. Allah ka ba mu tasu. Abu na uku, ma'rifatu anna al-mauta laysat nihayatan lil hayat. Mutun ya sani, ya gaskata, dan bayan sanin sai ka gaskata dole sannan yi amfani. Cewa ita fa mutuwa ba wai ƙarshen rayuwa bace yadda kuke ɗauka. Wa inna ma hiya bidayatul laha. A'a, ita mutuwa farkon rayuwa ce. Sai an mutu aka fara rayuwa. Wanda bai mutu ba alamun rayuwa ya gani, bai shiga cikin rayuwa ba. Dan haka Shehu Junaidu yake cewa la yaliju fi malakuti samawat man lam yulad marratayn. In baka mutu ka rayu ba, ka kuma mutuwa ka rayu ce, ba za ka shiga sammai ba. Hatta tulad marratayn, hatta tulada, sai an maka haihuwa biyu, ka mutu an kuma haifarka, ka mutu an kuma haifarka. Daga ita mutuwa jama'a ba ƙarshen rayuwa ba ce, farkonta ce. To shekarun nawa ne? 60 au 70 wa ƙalla man yujawizu hunna. Zangon kabar yana cewa shekara 70,000 ne. Reception. Wannan kuma Allah ya shirya haka, an ce domin mutane su koma cikin hayyacinsu saboda yawma yunfahu fi suri, saboda tsoron da yake cikin kwarmatan busan da Allah yake faɗa. Kururuwar wannan ita kanta musibar ta isa. In mala'ika busa wannan sautin da zai fita daga wannan busan, to shi yasa ake ba mutane hutu a kabari su tattali. Fasa ikaman fi samawati wal ardi jami'an illa masha Allah, Allah ka sanya mu ciki. Sa'iqa kun kusan alqur'ani inda Allah ya faɗi sa'iqa cewa shi ya bayyana. Lamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan. Ta ka san girman sa'iqan? Ka sani. Tajalli ne na Allah ya haifar da ita. To haka busan mala'ika zai sa kowa ya hau wannan ƙadami na Annabi Musa, sa'iƙa. To idan aka busa ƙaho, kowa zai mutunji Allah. Muddar da har yau a nasi ba ita. Wannan muddar tsakanin busa ƙaho da zai ragu sai mahalicci shi kaɗai tambaya ba bai ba shi amsa. Sannan ya ce kuma kowa ya tashi, a tashi gaba ɗaya. To ba a san muddar tsayinta ba. Haka na ga Muhyiddin bin Arabi sufi, ba wancan zindikin ba, sufin na Allah, haka ya ce tana daga cikin tambayoyin da babu malamin da ya san amsarsu. Muddar wannan suman da Allah ya ce zuwa yaushe ne.
Karta wasu nauyi na ce da wancan da suke cewa Maliki Muhiddin abin nan Abubakar bin Arabi, shi ma ce Muhiddin, domin kun san akwai kwanakin baya can 'yan tsakin da suka yi tsi na musu nasihar wannan bin arabin. Ni ina ganin ma ya kamata Malika su daina ce masa almaliki, ƙazanta ne shi. Wani a cikinku ya same ni, wane ne? A aƙibu ne, ya je min ya zo da fatawar muna maganar Allah da ikonsa aka yi sa'a a wasu ɗin yana kusa. Na ce ɗauko shi, ya da hannunsa ya ɗauko. Na buɗa masa na ce karanta ka gani. Wannan ake cewa na ce yana zagin sai Allah, aka ce min a ina? In ja akun fasikun bina ba in ya ce da sai di alaki. Tana nan a cikin al'awasim. To kaga dai komai ya sa su mai sha'awar al'awasim bai ma san mai awasim din ba, tunda tana ciki ya rubuta. Sai di Allah ya ce masa fasiki. Yace wai wasu sun ce kan sai di Allah ta sauka. Na duba duk tafsirin duniya ba magana, sai a al'awasim take. Yanzu wannan ba ƙazanta ba ne wannan? Wannan aihuwarsa a musulunci ba hasara ba ne? Saboda kawai Walidu ɗan Ukuba gwaninsu ne Umawi ta sauka kansa, saka suka rama suke ce kuma an ce kan Ali ta sauka. Ba wani saɓani ittifaƙan kan Walidu ɗan Ukubatu ta sauka, ɗan Abi Mu'aidin. Ba wani saɓani kai, amma shi ya ƙirƙiri saɓanin dan ya rama. Kuma ya ga kan wa zai rama shi ne ya zaɓa ya darje Ali, shi ne fasikun ɗin Ali ne. Yanzu wannan mutum ne? To irin wannan zagin ba adadi. Na ba da misali da wannan dan a nan na samu shahidi daidai ina nasa alama a gun ɗaya a cikin 'yan makaranta ya zo na ce duba wannan, ba kuma tambaya ta yi akan maganar an kashe Imamul Hussein da takobin kakansa, yake gaya min su 'yan izala sun ta karo a junansu, wani ya ce ba magana, wani kuma ya tashi ya ce a'a malam dai ya yi garajen faɗa ne akwai ta. Na ce shakki yayi don waɗata ku ai za su yi mai gyara mai ɗin ya san da matsala a bayan magana. To jama'a, wannan mudda dai a taƙaice Ibn al-Arabi al-Sufi al-Hatimi yana cewa ba ta a littafi dai ba a ruwaito ta ba, Allah shi ya san muddar. Sa'iqa man fis samawati wal bal al hayatul haqiqiyya hiya tilka al hayat. Kai ai ba ita wannan rayuwar Allah ya ce ma ba ma rayuwa bace, majigi ne na rayuwa wacce muke yanzu. Bambancin wannan rayuwar da muke da bambancin wacce za a yi nan gaba, kamar bambanci da yake tsakanin gidan da muke raye ne da gidan da yanzu za a shiga in an mutu. To haka bambancin rayuwar wannan da muke da waccan. Saka ashe kenan ba da muke ɗauka an mutu rayuwa ta ƙare ba ne, a'a in an mutu sannan aka fara rayuwa, sannan ma za a rayu. Ko rayuwa wadda take ta arziki Allah ka ba mu, ko rayuwa ta tsiya Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Wannan kenan. Allah ta'ala yana cewa wal akhiratu khairun, wal akhiratu khairun wa abki, ita ce khairun. To ashe kaga maganar ta zo, rayuwar lahira Allah ce ita ce rayuwa ta alheri. Wannan ga wanda ya sa'ar shiga Allah ka ba mu. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur, yake kuma wannan rudi ce. Ashe kun ga a fili yake alqur'ani ba izinar wannan rayuwar. Hayatud dunya gun Allah mata'ul gurur, khairun wa abqi al-akhiratu. Ashe ba mutuwa, wato ba mutuwa ba ƙarshen rayuwa bace, sada mutum take da rayuwa ta haƙiƙa, daga rayuwar wasan kwaikwayo zuwa rayuwar gaske. An fahimci wannan? To rashin sanin wannan yasa ake liƙe wannan rayuwar, ake ganin ita ce komai, saboda mutum bai san a ina rayuwar take ba. Da ya san inda rayuwar take, to da ya nemi waccan rayuwar, wannan bata zama a bakin komai bagunsa. Allah yana cewa Ko kuma aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la aisha illa aishul akhirah, ba wata rayuwa ba ta lahira ba. Kun ga magana ta fito, akasi kuma muke ɗauka yanzu da yawa, kuma a harshe ake faɗar ai rayuwar lahira rayuwa, amma a zuciya ana kankame da wannan waccan ana shakka. Me zai gaskata wannan? Aikin mutane. Zaga duk abin da za su ji daɗin duniya shi suka fi so, amma daɗin lahira suna ganin gaibu ne. Kai ana samun ma daga mutane waɗanda taɓewarsu take kaiwa su ce a ba su rabansu na lahira a nan duniya. Kaga duk wanda ya faɗi wannan kafiri ne, domin bai yadda akwai lahira ba ne, da ba zai faɗi wannan ba. In ina da wani abu a lahira ce wai a kawo masa duniya ya ci, a lahira ya je ba komai. To kaga wannan yayi baran-baran da imani, yana buƙatar a karanta masa shu'abul imani, kuma yana buƙatar roƙi Allah ya bashi imanin. Dan ko an karanta mutum ba dole yadda ba, dole yadda. Wannan kenan. Abu na huɗu da yake kai mutum ga gaskata rayuwar da take bayan mutuwa, har ma ya zama baya tsoron ita mutuwar, har ma ya kai ga matsayin sha'awarta, har ma wasu suna cigiyarta, har wasu su ne mata faɗa. Me suka yi mata? Akwai waɗanda take kai su ga wannan. Ala mautun yuba'u fa ashtarihi. Kuma manzo Allah ya ce alƙiyama za ta tashi ba sai mumini ya ga kabari ya ce ina ma ni ne a ciki. In dai muminin ne, kana murna kai ba kai ba ne, shi ko mumini yana bakin ciki da ba shi ba ne, yana wani ciki kyashi, yana sha'awar ina ma shi ne a ciki. Muminai za su kai ga wannan ji manzo Allah. Wannan rukuni na huɗu, an yafdima nafsahu an ta'alluqi bil mazahir faniya, sai dole mutum ya yayi kansa daga mama na kyalikyalen duniya. Wan nafsu kadifil in tumilu shabba alami wa in tafdimhu yanfadimi. Sai ka yayi kanka daga mazahiru, su ne kyalikyali na duniya. Na sha gaya muku wa'azin Annabi Musa wanda Abu Hamid al-Ghazali rahimahullahu ta'ala ya kawo, na mutumin da ya fada rijiya, yake gaya musu a matsayin aljama ya taho. Annabi Musa yake ga banu Isra'ila, ya ce mutum ne ya taho a dajin Allah ba gida ga ba gida ba, zaki ya rutsa shi suka rufa da gudu, yana neman gun tsira ya rasa, sai ya tadda kururmar rijiya ba gun da zai fake in ba rijiyar ba, ya tsalle fada. Kan ya kai ya tadda reshe ya gicciya a ciki yadda mai fada kan reshe. Kuma a daidai lokacin zakin shi kuma ya kawo yana leƙe ta zai afka mai, yana tunanin ya sauka daga kan reshen ya ƙara ƙasa, sai ya hango kumurci yana fasa kai. Waje zaki in ya fita, ƙasa in ya sauka kumurci, sai ya zauna a kan reshe. Da ya kula kuma sai ya ga ƙarshen reshen ga wasu ƙwari nan masu kaifin haƙori suna gwagwaye reshen, ɗaya baƙi ɗaya fari, sai zuba tuƙa take, reshe zai karye. Ya kalli sama zaki yana leƙuwa, ƙasa ga maciji yana maraba, kuma ga waɗannan miyagun ƙwari sun zo suna cinye reshe. Ya ce to, in ji Annabi Musa ce, amma a tare da haka kuma sai ya kula, ai a jikin reshen ga fure mai kyau, ga 'ya'yan itatuwa masu daɗi masu kyan gani. Ya tsinko ya gutsira, sai ya ji cai zaƙi da daɗi, sai ya shagala ya ta ci ya ta ci, ya mance zaki, ya mance maciji, ya mance ƙwari masu cinye reshi, saboda daɗin ɗan icen da ya samu. Bai aune ba ya cin ƙwari suka cinye reshe, ya karye da shi ya faɗa, maciji ya rufe kansa, shi kuma zaki ji kaya kaya ta yawa ya faɗo ciki shi ma. In Injin dai ko bai ya galgala shi ba dai ya danne shi ya kashe. Ya ce to Annabi Musa ce wannan hikayar da na baku, ya ce waƙi in dukkanku ne, kowannenku shi ne wannan mutumin da nake faɗa, kowa a cikin ku haka yake. Wannan filin ba gida gaba ba gida baya, wannan duniyar da kuke cikinta, wannan ramin shi ne makomar kowa, kabari da za a kai shi. Wannan kuwa reshe shi ne ajali da kowa ke zaune kansa. Wannan kumurci shi ne abin da idan ka shagala ba ka yi taka tsantsan da zaman ka akan reshe ba, za ka haɗu da shi a cikin rami in ka faɗa azaba kabari. Wannan ƙwari guda biyu dare da rana kenan, aljadidai ne idza mastawla ya ala jadidin aslamahu lil bila, suna gwaguye ka a hankali, baka kula baka fahimta, saboda a hankali suke ci. Al-lail wan nahar wa thithani ya'malani fika fa amal fihim. Wannan yan kyale-kyale da fure da 'ya'yan ice ce duniya kenan, abin kyale-kyalen duniya da suke ɗauke hankalin mutane. La'ibun wa lahawun wa zina wa tafakhurun bainakum wa takasurun fil amwali wal aulad. Eh, kama sali gaisin a jabal kuffara nabatu summa yahiju fatarahu musfarran summa yasiru hudaman wa fil akhirati azabun alimun. Amma maghfiratun min Allah wa ridwanu, Allah ka ba mu. To sauka nan jama'a, wato wannan rukuni muhimmi ne. Dole mutum ya yi ƙoƙarin nuna zuciyarsa ta sani na amullai ‘ya'yan itatuwan nan suna da kyau, amma kin mance abin da yake waje, kin mance abin da yake ƙasa, kin mance abin da kike kansa meye yake gwagwayarsa. To sanin wannan da tuna wannan zai rage masa jin zaƙin ɗan icen wannan, da ya san abu ne da ba zai daɗe ba, ɗan daɗi ne na lokaci ƙanƙani, kuma wuyar da za a gamu da ita idan ba a yi tattali ba ta ninninka wannan ɗan daɗin. Taka wannan rukuni ne muhimmi jama'a. Duk wani abu da zai ƙallala maka son duniya ka kusance shi, duk wani abu da zai dinga sa maka duniya garɗi ka nisace shi. Musamman yanzu da dukkan alatu na tarfihi da kusanta duniya da zuciya suke ta ƙaruwa suke yawa. To sai ka dinga taimakon kanka da kau da idanka da karanta rabar gun da rashin zuwa. Ko abokinka ne ka kula da wanne ne zai dinga cewa ka ku tafi makaranta, ya ja ka kuje gun zikiri, ya ja ka kuje ziyarta makabarta. To irin wannan zaka nema. Amma me ja ka kai ka can buɗe ido, ya kai ka wancan guri taɓa ka lashi, ya kai ka dinga kusa, ka dinga nisa da shi. Da haka dai ake yaye, ake wato yaye na zuciya. Ka karanta cuɗanya da 'ya'yan duniya, in ba ka ba za su harbe ka. Ka karanta cuɗanya da ƙyale-ƙyalen duniya, in ba haka ba zuciyarka za ta yi tamassuki da shi. Ƙazantar da ido bai gani ba tsafta ce. Shi kansa ƙyale-ƙyalen injin sai ka san da su, sai ka san da su. Kaga wani gida dan ƙarere kai haka da kanka, kaka kuma kallonsa. Dan ne shegen zai zo yana raɗa ma, ai ya kamata a ce kai ne a ciki. To fa wata matsalar ta faru. Dukkan naka kuma tunda wannan ya fi shi, to yanzu tunaninka ya zaka dawo nan, ma'ana ya zaka gira irin wannan. Akwai wani abu da na shaida a ɗan zamana da malam, wallahi tallahi billahi ban taɓa mu taɓa wuce wani abu na duniya na ga malam ya kalle shi sau biyu ba. Na shaida wannan. Duk wani abu wanda yake na ƙyale-ƙyalen duniya mai ɗaukan ido, in malam ya kalli gurin nan za ka ga ba zai kuma yi wayarsa ba. Tare ba da ni na riske shi a shekarun tsufa, sadda ma aka haife ni, ba wai sadda nake fita tare da shi mu tafiya a gari ba. Don ni na gaya muku malam an haife ni yana da shekara 60 ba ɗaya. To kaga na zama mutum an muna fita tare. To yanzu idan a shekaru mai furfura shekaru 70 da kaza, yana taimakon kansa wajen karanta kallon kyakkyawan mota ko katon gida, don kada ya siga a tunaninsa ya zai hau irinsa. Ya kai ya ni a shekarunmu, mu ne gwanayen bincike da tambaya da neman labari da kurɗawa can da nan, kuma mu ce muna son imaninmu ya tsira, ba zai yiwu ba.
Dole sai an karanta, dole sai an yi baya-baya. Na sha gaya muku kayan nan, a kawai wata walima da ake gayyace mu shekara-shekara. Mu mun riƙe ranar saboda rana ce a gunmu ta canja loma. Za ka je ka samu abinci wanda sai wata shekara kuma a consulate ta Saudiya ake yi. Za a kawo raguna da irin waɗannan kajin, sannan ma babu su a gari. In mun je mu ta mamakin wani irin kaji ne, kamar talotalo. Amma abin da na kiyaye wanda yanzu yake dawo mun, duk da za a je gun nan a ranar malam in sun kama malam gayya zai ce a gama masa tuwansa da wuri, saboda ba zai ƙi zuwa ba. Za mu je duk shekara suna kawo kuma ana zuwa. Amma malam sai ya ci tuwon dawon nan da miyar kuka ya cika cikinsa, don kar ma ya samu gunda zai ɗanɗana wancan, ya ɓata bakinsa da abin da bai saba da shi ba, ya zo ya shiga wata matsalar ta tunanin ya za a gidansa a dinga irin wannan. Wallahi na kiyaye wannan. In mun je haka za a kawo mu ta hannu baka muna su da, amma ya wuce kurɓi ɗan ruwa ko ɗan itace, a gama addu'a mu fito mu tafi. To wannan ina gaya muku ne domin zai taimaka wajen musanta ake yayi zuciya daga irin waɗannan. Karka yadda ka saba da abin, kar ka dinga yawan cuɗanya da abin, kar ka dinga kai idanka. Idan Allah yana cewa da shugaban halitta la tamuddanna ainaika ila ma mata anabi, ma'aiki fa ake gaya wannan. Kaka ce ka daina sakin idanka sakaka kana kallon irin abin da muka ba su na kyale-kyalen duniya. Ma'aiki fa ake gaya. Duk da mun sani abin da ake cewa wato an daki an bar jaki ne an daki taiki da mu ake, domin shi duwatsun Maka ma sun ce su zama gwal, ya ce ai innama duniya daru man la dara lahu wa maqarru man la maqarra lahu wa qad yajma'u man la aqala lahu. Abu Qubais ya ce da ma'aikin Allah, kamun izini in zama gwal, saboda an mai gorin talauci. Suna ganin annabi yana sa riga da faci, takalmi da maho, abinci sau ɗaya a yini, wani lokacin ma ya kwana ya yini bai ci ba bai sha ba. Suke zaton talauci ne. Mali hazar rasul ya kullu ta'amu yamshi fil aswaq laula nuzila alaihi malakun fayakuna ma'ahu nadhiran aw yulqi ilayhi kanzun am takunu lahu jannatun ya'kulu minha. Sun mai gorin me? Talauci ko? Wa qala zalimuna in tattabi'una illa rajulan masuran. Allah ya ce unzur kayfa darabu laka lamsala fadallu fala yastati'una sabila tabarakallazi in sha'a ja'ala laka khayran min dhalika jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa ja'ala laka qusuran. To annabi fa Allah yake gaya wa wannan cewa ka tsare idanka, ka sawa idanka takunkumi, kai hijabi, kakka dinga sakin idanka kan kyale-kyalen da muka wa kafirai. Mu mun san da mu ake ba da shi ake ba. Kaifa tad'u ila ad-dunya daruratu man lawlahu lam tukhlaq ad-dunya ko lam takhruj ad-dunya min al-adami. Yaya wahalar rayuwa za ta sa annabi sha'awar duniya wanda shi ita duniyar wata baiwa ce a cikin ikon, a cikin bayinsa. To tsaka muhimmi dai shine mu mu gane ba yadda za a yi ka shiga mahauta jini ya ki taɓa ka, ba yadda za a yi ka saki zuciyarka ta sukuwa da kai ba ta kai ka wuta ba. Qad aflaha man wa qad khaba man, kun ji mafita. Ya yaye zuciya ta daga kyale-kyale, shi ko yaye zuciya daga kyale-kyalen duniya la yatimmu illa bi taqsir al-amali, sai ta kan takaita gurika, takaita guri. Kakka dinga shato abu da yawa, shato kaɗan, sabawa kanka da kaɗan, ko da da akwai za ka yi abu, za ka yi buƙatar ta naira 1000, sabawa kanka da ta naira 100, ɗauki 800 kai sadaka da ita, ka ce don lahira. Taƙaita buƙatunka ka dinga tura lahira wannan abin da kake a hannunka da za ka kashe a jin daɗinka, sabawa ranka da wannan.
Kun gane me yake nufi da cewa za ka iya buƙatar ₦1,000? Ban ce kun gane ba. Saboda idan na ce ka ɗauki kuɗinka ka bayar, ba za ka ɗauka ka bayar ba. Amma abin da ka ware don ka kashe wannan daban ne, to a shi za ka dinga ragewa. Ka tsaya gudun mai tuku ba, za ka sai tsire misali na 500, to sai na 100, ka tilasta wa ranka kan haƙura da na 100, 400 kuma ka ce barin dubu, tun da ita dama da wannan 500 an gama da ita. Shaidan ya sallame ta, ya yadda ka je ka kashe, ya sa hannu a kai. Haka ne? To a ciki za a yi wannan gwagwarmayar, a rage kuma ɗauki abin da yake samu a tura wa Allah. To da haka wannan irin hanyoyi ne waɗanda ake bi don yaye zuciya. Jan aiki ne, amma in ka ne yau da gobe za ta saba. Amma ba in baka kwatantawa ba kuma radda za ka yi. Karatun babba ne. Ta ji ai ba kabbara ba kowaye ba.
Allah ƙara lafiya.
Wannan magana ita ma koyarwa ce ta shugaban halitta, koyarwa ce ta shugaban halitta. Hadisi yana cikin Bukhari, mawqufi kan Ibn Umar, Ibn Hibbana marfu'i zuwa ga shugaban halitta, tsira da aminci tabbata gare shi, ya ce idza asbata fala tuhaddis nafsaka bil masa'i. In ka wayi gari kar ka dinga hirar me za a yi da yamma, kar ka sa yamma a cikin lissafinka. Yi ƙoƙarin yi abin da yake gabanka wanda kake ciki, kaga lokacin ya zama da shi ne shagalinka. Amma ka dinga cin burin yamma, to an tsawaita guri. Taƙaita iya abin da yake gabanka. Wannan ji manzon Allah. Hadisi na cikin Bukhari mawqufan, Ibn Hibban ya kawo shi marfu'an. Wai za amsaita falatu hadis nafsaka bis sabahi. Idan kuma yamma ta yi, to ka daina lissafin me za a yi da safi. Magana karama ce. Imami yana cewa inna ma hadhihi alhayatu mata'un wal gururu al ghururu man yasdafiya ma madafata wal mu'ammalu ghaibun wa laka as-sa'atu allati anta fiha. Ma madha fata, abin da ya tafi ya wuce, ba za ka da shi. Wal mu'ammalu, abin da kake sa ran zuwansa, gaibon la ya'lamuhu illa Allah. Gaibu ne, zato kawai kake, zaka kai man baka sani ba. Kan min arusin zayyanuwa li zawjiha qad udrijat akfanuha lailatul qadri. Da yawan amaryar da aka mata kwalliya za a kai ta gurin miji, ya zama na ta wuce kabari. Da yawa angon da duk an gama shirye-shiryen, watakila ma har an gazo ga buɗar baki, buɗar kai, ya zama da kabari ya angwancin ya tauci kabari. Saboda haka shi Imam Ali radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ma madafata wal mu'ammalu ghaibun. Me naka? Yace laka sa'atul lati an tafiya, iya lokacin da kake ciki shine naka. Me za yin anjima? Duk wannan lalibe ne. Yi ƙoƙari ka kyautata wanda kake cikinsa. To wannan dole mu koya wa zuciya ta saba da haka. Amma wani yana da filan na shekara 50 ma nan gaba, kuma agunsa zai kai shi. Allah ya shi dan ya ta kaiwa ana dawowa, ya ta binne ana dawowa, haka yake kallo. Mabiyan ma haka muke tsakaninku da Allah. Mafi yawan mu ba haka muke ba, gani muke mu an Allah ya halicce mu don mu ta kaiwa muna dawowa. Ha mutum baya ɗaukar shi ma wata ran za a kai shi, ko baya ɗaukar za a kai shi a kusa. Eh, yagwa yana ganin ai haba a wannan ƙuruciyar tawa me aka yi tukun.
To mai infiraji yana ce ma jinjiri a cikin uwarsa an kira tilar ya amsa. Ya za ka yi da wannan? Akwai wanda barinsa ma aka yi bai zama jinjirin ba, iya ajalin da aka rubuta mai kenan, ba ma zai zama jinjirin ba. Ya amsa kira ko bai kira? Bai amsa ba. To aka hadisi yake ce mana la tuhaddis nafsaka bis sabaya khuz min hayatika limautika. Rayuwa kamar da ita wato manomi da zaka noma ta dan in ka mutu. Kar ka manta cewa wannan motsin da kake shine jarin ƙasar da zaka daina motsi. Sai ka ta tattali meye kasan lahira a motsinka, meye rabon lahira, iya me account ɗinka na lahira nawa yake ja a awoyinka 24. Ka auna, hasibu anfusakum qabla mi an tuhasabu, ku auna kanku kafin a auna ku. Akwai daga arifai wanda yake ajiye littafi, in ya zo zai bacci sai ya rubuta duk abin da yi, sai ya zo ya wawware, sai ga nawa ne na kirki, nawa ne na tsakatsaki, nawa ne na shaidanci, sai ya ƙirga ya ga nawa ne fi yawa. Dan gobe kuma lissafi ya ga me ya rage a nan kuma me ya ƙara. Kuma wannan abu ne muhimmi, domin akwai daga cikin arifai wanda ake ce mai harisul muhasibi, shi abin da yake kenan. Harisul muhasibi shi abin da yake kenan, da aka ake ce masa muhasibi. Allah ya ba mu albarkacinsa, ya ba mu ikon koyi da su. Wa min sihatika lisuqumika, sadda kake da lafiya ka tuna akwai lokacin da ba ita, sai ka ribace ta kafin rashinta, kafin rashin lafiya. Fa innaka la tadri mal ajal, baka san yaushe zaka mutu ba, balle ka ce a ina da raguwar lokaci. Wannan zaton da kake ba tabbas ba ne. Haka ne? Yanzu wanda muke binnewa sun san mutuwa ta zo? Ha? Akwai wani abokina, amma abokin wasana ne, ba abokina ne na shekaru ba, tsohon wana ne, amma abokin wasana ne. To abu na yarinta yana ya kwanta jiya, da na je duba shi sai na ga jikinsa ya nauyi. To akwai wani wasa da nake tsokanarsa da shi, sai na ce a raina bari in gwada in gani zai iya tanka mu. Sai ne mai wannan wasan, na tambaye shi wani abu. To mahallin shahida abin sai ce je ka kawo mu. A ji da kyau, wani abu ne yake son abin, sai na tambaye shi yana so in kawo mai, saboda ni yadda na ga jikinsa zai ce bai tsaye da wannan, ce ba na so mai tsan da wannan a wannan yanayi, da Allah ka daina min wannan batu. Sai ce a ce za a iya samun ci aje a kawo. Allahu akbar. Da na dawo sai na tadda Allah rai yayi halinsa. Wallahi mutane sun ganna ta kuka, ina ta kuka da jana'izarsa, ba su san me yasa ba. To wannan abin da nake faɗa ne. Amma sai na ɗauka ni Allah ya so in wa'azu. Zaka cewa abin da zaka yi sha'awar abin da kafin a je a zo da shi ka mutu. Ni da na san rasuwa zai ba zan ce zan kawo ba, shi da san zai rasu ba zai ce in kawo ba. Ta haka wannan rayuwar mutum ya tsaya tsayi, sai ka ga yana ja baya, yana ja baya, yana fita daga cikin wasan. Amma an yi kansa faɗa ba, an da ya banɗaye su kuwa ya tafi baya gani. Akwai wanda yanzu ana fara irin wannan karatun zai bar gurin. Ni na san akwai wani mutumi na shi ana ya ce wannan yau ya ce yau ba karatu kake ba, dai ka tada hankalinmu kawai. Wannan wani irin karatu. Shi al'adar samami wannan maganar ko ba ya kamata sa baya so, yana cewa duk kasidin malam ina son su banda waye kamata sa. Wannan kasida saboda a ƙarshe maganganun da malam ya yi ta yin ɗan yara karkai zaton mutuwa tana lace ka ce subhanallah, nan kasida ce da a kasidin malam ba mara daɗinta. To alayi hal dai Wa bai daɗe da rasuwa ba, bai daɗe da rasuwa ba, amma ya rasu ne bai daɗe da rasuwa ba. Allah ji kansa yi masa rahama, Allah gafarta masa. To wannan kenan. A dai wannan rukuni na wato ƙoƙarin riƙewa zuciya linzami kansu kuwa akan duniya da ƙyale-ƙyalen duniya da tara abun duniya da kai ka gani ka gani ba adadi, wanda ya tara tan da ya ƙare, in ma ya ƙare da abin da yaya ina ya koma ina yake yanzu. Wanzur ila man hawa duniya bi ajma'iha hal raha minha bi ghairi Lahadi wal kafani. Duba wanda ya tara duniya gaba ɗayan ta tasa ce, da ya fita yadda aka yi wa mai gadi haka aka yi mai, inda aka kai mai gadi nan aka kai shi, inda ake binne mai gadin sana aka binne shi. Ina karatu irin wannan wani ya fashe da kuka yake cewa shi ubangidansa haka aka yi da mai gadin nasa da direbansa da shi ɗaya aka binne su. Wanda kuma yake cewa cikinsu nan duk ba wanda ya sai shiga sitirum ɗinsa. Amma rin da aka je gun zaman dindindin ya gansa an jera su su uku. Aljalin ya zo rana ɗaya suka yi haɗari. Ya ce amma inda suke zama yake zama da isassu ba su taɓa shiga gun ba. Ya dinga kuka. Aka bara muna karatu ne a irin wannan wani yake ba mu wannan labarin yana kuka. To kaga irin wannan sai ka mance shi sai Allah yake cewa wa hamala hal insan innahu kana zaluman. Allah ka zakarar da mu, ka watsakar da mu, ka faɗakar da mu, ka nabbahar da mu. A riwayar Imam Ahmad, Tirmidhi, Ibn Majah, Baihaqi, Askari, Al-Amsal daga Ibn Umar ya ce akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi ba'd jasadi, wata ran manzo Allah ya riƙe ni. Faqala ya ce ya Abdullahi, ya kai Abdullah, ma'ana Abdullah bin Umar, kun fi duniya ka annaka garibun aw abir sabil, ka zama a duniya ka annaka garibun aw abiru sabilin, kamar bako ko mai ƙetare titi. Ka taɓa ganin mutum zai ƙetare titi ya nemi shimfiɗa? Ko da ko wannan ɗan ƙaramin titin ba manyan tituna masu hanya biyu ba, ɗan wannan ƙaramin na wajen gidan malam babban nan, ka taɓa ganin mutum mai hankali zai ƙetara shi ya tsuguna ya huta a tsakiyar gun? Me yake yi? Ƙara sauri. Haka ne? Har yana waiwaye nan da nan, kara ɗan tsakanin wani abu ya tobe kula ba. To annabi ce haka zaka zauna a duniya, kamar mai ƙetare titi, ka tsaya tsu neman gun tsugunu, ka annaka garibin, shi kuma bako, al'adar bako Allah Allah ya koma. Sai ka ji an ce kawazuci ne da shi kamar bako, yana zuwa inda za shi kuma hankalinsa ya koma inda ya fito. To haka annabi ya ce ka zama a duniya, ga ka nan amma hankalinka ya zama can. Shine Shafi ya ce kun rajulan ra'su fi thara wa hamatu himmatihi fi surayya. Kanka ya zama nan, himmaka ta zama can, kulawarka da ta mai da hankalinka da muhimmantawarka ya zama lahira. Ga ka duniya amma ya zama ba a bakin komai ka ɗauke ta ba, kar ka ɗauke ta da zafi, kar ka zama cikin ‘ya'yanta, ka zama cikin mazaunanta ba cikin ‘ya'yanta ba. Zai zo a gaba. Amin. Ko lokaci yayi ne? Ahibba fillahi, ku bani yanzu da wata nawa? Da minti 20, a da raguwar minti 10 ma. Ahibba fillahi wa abgid fillahi. Wa udda nafsaka min ahli qubur, ka sanya kanka cikin mamata, saboda wato ka zama mai imani cewa babu makawa kai mamaci ne. Sai riwayar Abu Nu'aymin da lafazin ya Abdullahi, duk wannan hadisin ne. Ahibba fillahi wa abgid fillahi wa adi fillahi fa innaka la tanalu wilayatallahi illa bidhalika. Ya Abdullah, inji annabi ya ce da Abdullahi Ibn Umar, in zaka so ka so dan Allah, in zaka kiyayya ka kiyayya dan Allah.
Idan za ka yi gaba ya zama dan Allah ka yi ta. Kuma ya ce wallahi ba za ka samu walittaka ba sai ka zama haka. Amin. Ka so dan Allah ba dan wata manufa ba, ka ƙi dan Allah ba dan wata manufa ba, kai gaba dan Allah ba dan wata manufa ba. Allah ka ba mu ikon yi. Wala yajidu rajulu da'amal imani wa in kasurat salatuhu wa siyamu wa ta yakuna kazalika. Annabi ya ce fa mutum ba zai sami madarar imani ba, zai samu alawa ta imani ba, ko da sallah tasa ta yawaita, azuminsa ya yawaita, sai ya zama haka. To kun ji magana. Allah ka ba mu. To shine faɗin Allah, qul inna salati wa nusuki wa mahayya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa fi dhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Al-Hakim an-Naisaburi kawo cikin tarihu Naisabur, Ibn Najjar da Ibn Abi Dunya da wani su hadisin Imami radiyallahu anhu, Sayyidi Ali. Imami ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce min inna shadda ma akhafu alaikum haslataini, abin da nafi jiye muku tsoron sa dabi'a ce guda biyu, in ji manzon Allah. Ku ji da kyau jama'a, dabi'u biyu annabi ya ce sun fi kowace dabi'a ban tsoro game da ku. Ta ɗaya, ittiba'ul hawa, bin san rai. Afara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu. Ta biyu, dulul amali, buri, tsawon buri, cin buri. Yana daga buri, ka sai mota kana tunanin wata tafi ta tsada, buri ne. Ka gina gida kana tunanin wanda ya fi shi kyau, buri ne. An maka tuwon dawa kana tunanin tuwon shinkafa, buri ne. Yana ce annabi ce to wannan nake ji tsoronsa tare da ku. Ku kula, in ga barawo a kurkuku wannan ne kai shi. In ga mutum a cikin wani kaskanci ko ana aibata shi ko ana gudunsa, ana wasafta shi da rashin gaskiya, duk dogon buri ne. Shi yake raba zumunci, yake lalata alaka, yake wulaƙanta mutum, ya zubar da kima, ya wulaƙanta mai daraja. Duk aikin buri ne. Mun yi karatun nan da ku a cikin a baya, wanda annabi ke neman tsari daga ahmarani. Mun yi ko? To, sai a nemi karatun. Saka amma wannan rukuni ne muhimmi a cikin rizkar rukunai na shu'abul imani. Sai annabi ya ce fa amma tiba'ul hawa fa innahu yasuddu anil haqq. Bin san rai shi yake hana mutum gane gaskiya. Wannan karatu dukan ba dan sauri muke ba, littafin nan kare ƙare rayuwarmu. Waɗannan karatukan sai ya dinga tsawaita su saboda su ake buƙata. Shakiye sun zo sun samu mance ma da irin wannan karatun yanzu. Ga abin da ya kamata mu tsaya mu yi, mun tafi wani abu daban, bid'a, shirka, ga aikin yi wanda ko kafiri yana buƙatar wannan. An daina an mance su, dama ba nan suke ba jami'ai su ba, kuma sun din sun shagalar da mu, ya ma za mu kare kanmu tukun. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ga hadisai na manzo Allah masu gyara zuciya, an aje an tafi wani abu daban, wani dage kafar wando, wani hular giginya, wani wace tsiya. Ga irin sunnonin da za ku zo ku yi mana fada, ku ɗauko waɗannan sunnoni ku yi kace-kace da mu ba ma yi. Ko ba ka yin su ka zo kana mana wannan faɗan, za mu ji daɗi. A ce wannan sunna ka zo kake faɗa da mu, don me muka bar wannan koyarwar, muka zama ‘yan bida? Da wannan bida ce ga mu ciki, muna neman mai mana faɗa. Amma ba faruwan mutum da irin wannan bida da kuma an tafi wani abu daban wanda kuma ma sunna ne. Azumin tsofaffi shine abin faɗa, ba duk wannan musibu ba. An samu wanda ya ce da kai azumin tsofaffi a nan Tudun Murtala, ji ake kai a da kai azumin tsofaffi wanda kuka tafi kula kuka tafi gidan sinima. Wani sabo da ya faɗa ci gwamma yi, kaga amma akasta wanda azumin nan kaddara a je a karanta ci kawai, hatta Hatta mutanen duniya sun gane yana ƙara lafiya. Kuma a yau sun yadda rabin maganin cututtuka 50% a cikin karanta ci ne. Duk ciwon da kake da shi in kana ɗan cin abinci daidai gwargwado zai ragu. To, aje iya nan kawai. Wa amma dulul amali, annabi ya ce tsawon buri, ma'ana cin buri na rayuwa, fa innahu yunsil akhirata, shi yake sa mutun ya manta lahira amma ya dinga shakkunta. Sharrin buri ne. Wazi duniya, nan duniya murtahilatun zahiba, annabi ya ce wallahi sai ta tafi. Ko ka tafi ka batta ko ta tafi ta bakka, ba makawa sai an yi ɗaya duk daɗin da kake ji kama sani, in ji manzan Allah. Wazil akhiratu muqbilatun sadiqa, ita kuma wannan lahirar sai ka tsinduma ciki, kuma gaskiya ce ji annabi. Duk guje-gujen da zaka yi, duk dabarun da zaka sai ka tsinduma. Wali kullum minhuma banun, da duniya da lahira suna da 'ya'ya dukansu. Fa in istadatum an takunu min banil akhirati fa'alu, in ji annabi ya ce ya ku al'ummata, in kun samu ikon ku zama cikin 'ya'yan lahira to ku taimaka ku yi, kan ku zama cikin 'yan duniya, ku zama cikin 'yan lahira. Fa inna kulla waladin sayalhaqu bi ummihi yawmal qiyamah, duk wani da a lahira da uwarsa zai rusku. To a nan ne wasu ba su gane ba, suke zaton wai da sunan iyaye mata za a kira 'ya'ya. Wannan ba su gane ba, ba haka ake nufi ba. Wai dan a rufa wa 'ya'yan da ba na aure ba asiri, ba haka ba ne. Za a kira mutum da sunan uwansa, ma'ana wannan ɗan duniya ne, tafi zuwa duniya, wannan ɗan lahira ne, shiga cikin ga gidanka yau ka zo, shine da uwarsa za a kira shi. Ma'anar hadisin kenan. Ku gyara wa malamai da yawa wannan karatun, ina gaya muku wannan karatun da kuka ji shi yanzu da yawa malamai ba su san shi ba. Wa innal yawma amalun wala hisabun. Yau in ji annabi wa na duniya gida ne na aiki ba na sakayya ba. Ko me aka yi maka a duniya ba sakayya ba ne, sai dai so mun taɓi ko na kyau ko rashinsa, Allah ka tsare. Wa gadan hisabun wala amal, ita kuma lahira ita ce gidan sakayya ba aiki, sakayya kawai shine aka tanadi lahira dan. Allah ka saka mana da kyakkyawa. Zuwa wasu wannan daga hadisai da yawa da ya kamata a ɗebo su ko dan mu kiyayi kanmu, mu faɗa daga bid'ar da muke cikinta. Wannan bid'a ta haƙiƙa, ba bid'a ta ƙarairayi ba. Nana Aisha ta ce kun san farkon bid'ar da kuka kirkira bayan ba ma'aiki? Kun san farkon bid'a bayan ma'aiki? Ta ce bid'a ta farko da kuka kirkira bayan ba shi sirfi. A zamanin annabi ba a surfa dawa. Bid'a ta biyu ta ce ci a cikin daro. Bid'a ta uku ta ce ƙoshi. Wannan ukun ta ce to su ne aka fara bid'o'i da aka fara bayan ba ma'aikin Allah. A surfa dawa, a aje daro, a cika shi da kakide, kuma kana a ci a ƙoshi in an zo cin abinci. Ta ce to wannan su ne bidiyoyi guda uku da kuka fara su. To ina ahli sunan da za su yi mana faɗa mu gyara wannan bid'ar, muna buƙatar su. Allah ka ba mu ikon mu gyara. Ta ce wallahi tallahi annabi bai taɓa cin sussukakkiyar alkama ba, ma'ana surfaffiyar alkama. Kai ta ce bai taɓa ganin ta ba da idansa. Wannan gurasa ce da aka yi ta da alkama surfaffiya, ta ce wallahi bai taɓa ganin ta ba. Datsar gurasa yake ci da idansa, bai taɓa ganin gurasar da aka yi ta daga surfaffiyar alkama ba, in jina na Aisha. Ta ce kuma wallahi bai taɓa ƙoshi sau uku a jere ba. To ina mai mana faɗa kan wannan sunnoni don mu samu shu'abul imanu su cika tare da mu. Ya jama'a, suna da yawa, mu daji. Waɗannan hadisai suna ba mu darussa kamar haka. Na ɗaya, buri ba dukkansa ne abin ki ba. Riwayoyin duk da muka karanta ɗin nan a baya da suke zargin buri, za mu ga suna cewa tsawon buri, ma'ana dogon buri. To ashe ba duk buri ake dogon buri ake ki, amma madaidaici, matsakaicin buri ba laifi ba ne. Ya zo a sahihiyar riwaya musar hasana afwan, hadisin Ummul Walid ya Umar dan Khattab, kuma suna cewa ta Ummul Munzir ce al-Ansariya.
Riwayar Tabarani ta ce iddala Rasulullahi za ta ashiyatin faqala ayyuhan nasu ala tastayun. Annabi ya fito wata rana da yamma sai ce ya ku mutane, ba za ku dinga jin kunya ba? Qalu, suka ce mimma za ka ya Rasulullah, kunyan me za mu ji? Qala, ya ce tajma'una ma la takuluna, ku tara abincin da ba za ku iya cinye shi ba. Wata buduna ma la tu'amiruna, ku gina gidajen da ba shiga za ku yi ba. Wa tu'amiluna ma la tudrikuna, ku cika zukatanku da burin da ba za ku riska ba. Ku dinga kunyar Allah. Duk mu tafi da sauri, amma ina jan kunnen mu ji wannan sakonnin, su ne risalar manzon Allah ta hakika. A nan Ahlus sunna suke, kuma a barin wannan ahlul bid'a suke. Riwayar Abu Dunya a cikin Qasurul Amali, Annabi Isa alayhi salamu yana zaune sai ya ga wani tsoho yana ta noma da mishat. Mece ce mishat? Mishatu, me mishatu? Fatanya. Yana noma da fatanya. Yusiru ladda faqala, sai Annabi Isa ya ce Allahumma anzi minhu al-amala, Allah cire masa buri. Fa wada al-mishata wadda awala bisa ala zalika. Kawai sai yana Annabi Isa na wannan addu'a, Allah cire mai buri, sai aka ga wurgar da fatanyar, kawai ya kwanciyarsa. Ya zauna a haka, an ji ko? Labisa ala zalika, sai Annabi Isa ya kuma ce Allahumma rudud ilaihi al-amala, Allah mayar mai da buri. Faqama waj'ala ya amalu, sai ya tashi ya ɗau fatanya ci gaba da noma. Sai Annabi Isa ya kira shi dan ya nuna hawariyawa me ya faru. Ya ce Allah cire mai buri, suka ga yadda fatanya ya daina noma. Allah mai mai da buri, ya ɗauka ya ci gaba. Sai ce zo. Sai ce me ya faru na ga ka yadda fatanyarka kuma na ga ka ɗauka? To sai wannan tsoho yake cewa bainama ana amalu iz qalat li nafsi, kawai ina cikin aiki sai na ji zuciyata ta ce min ila mata ta amalu anta shehun kabir, ya za a kai ta aiki ga wannan tsufa ya kama ka, ba za ka huta ba? Sai na yar na daina. Mana an amsa addu'a, an cire buri, sai yar ya daina noma. Fa alqaitul mishata wa tajatu summa qalat li nafsi, sai kuma na kawai lokaci da sai kuma ta ce min wallahi la budda laka min aishin ma baqita, sai kai abin da zaka kai baki muddin zaka rayu. Fa qumtu fa amattu ila mishati wa amiltu, sai na tashi na ɗau fatanya na ci gaba da noma. Yace to kun ga wannan ba shine burin da ake ki ba. Buri na kai abin da zaka riƙe kanka da shi ba laifi ba ne. An fahimci wannan? In aka cire buri duk sai mu zama ci ba zaune. Cin buri aka hana, ba buri ba. Ibn Abi Shayba, Ahmadu Az-Zuhdu daga Hasanu, lamma halaka Allahu Adama wa zurriyatahu qalatil malaika, da Allah ya halicci mala'iku da Annabi Adamu da zuriyarsa, sai mala'iku suka ce innal arda la tasauhum, ka rubuta wa Adamu da Hawwa su ta haihuwa, to za su cika duniya su zarsa gun zama. Faqala ta'ala, sai Allah ya ce ni ja'ilun mautan, na halicci mutuwa, za a dinga rage su. Sai mala'iku suka ce la yahna ulahum aishun idan kenan ba radda za su ji daɗin rayuwa. Mutum ya san zai mutu, ina zai ji ya ci ya iya sha? Sai ce inni ja'ilun amalan, zan halicci buri in sa a cikin ransu, shikenan zai mantar da su, za su je su binne su dawo su dora tukunya. Amma banda haka babu, in an dora tukunya ba mai kallanta, sai dai ta ƙone ita kadai. To wannan duk dai ina son ku fahimci cewa buri iri biyu ne, akwai mazmumi, akwai mahmudi. Wannan sai ke nuna mana ba duk buri ne abin zargi ba. Abu na biyu da za mu ɗauka daga darasin wannan hadisai, shi san duniya wadda ta zama ta hanyar da ba hanyar da shari'a ce ta koyar ba, domin za mu zo mu yi karatu kin duniya, kin duniya ana nufin ka ƙita gaba ɗaya, ka tsane ta, kai ta ɗana ba a ciki? A'a, ba haka ake nufi ba. Ya ake nufi da kin duniya? Kin duniya shi ma koyar da shi ake, ba kai za ka zauna ka tsara ga yadda zan ƙi duniya ba, sai ka zama ɗan ta'adda. An tsara shi, shi ma karatu ne annabi ya koyar, yaya za a ƙi duniya a samu lada, a raɓi sunna, a aiki da ita. To san duniya wanda yake saɓanin na sunna yana haifuwa ne daga dogon buri. Kun ji darasi na biyu. Darasi na uku, abin da yake haifar da buri a zuciyarta ya zama ya wuce haddin shari'a. Na farkon su jahalul abdi au adamu imani wa atiqadu bima sabaqa zikru min ahadith musarriha. Mutum ya jahilci wannan koyarwa ta annabi da muka karanta na daga cikin abin da yake kabura buri. Ba sai ka san abin da aka ce din ba.
Ko ku ka sani ba kai imani da abun ba, yana sa buri ya wuce gejinsa. Mun karanta a baya waɗancan hadisai la hajata ila i'adatiha. Da mutum ya san a wannan gwargwado, la adraka annama asabahu lam yakul li yukhti'ahu wa ma akhdahu lam yakul li yusibahu, zai san wannan. Rufi'atil aqlamu wajaffat sufu. Abu na huɗu, san mutuwa, gayan san mutuwa. Shi gayan kansa san mutuwa ba wani abun arziki ba ne, sai idan ya zama an saita shi daga ma'auni na shari'a, ya wofinta daga soye-soyen rai. Akwai son mutuwa na son rai, akwai son mutuwa na shari'a. Wata gaza ce ta same ka, wata hasara kai a kasuwa, wani ciwo ne dame ka, wani bakin ciki ne, wani abu ne baka son ya faru ya faru, ko wani abu ne kake son ya faru ya ki faruwa, ka ji kana son mutuwa, to kai dan ta'adda ne. In ka kashe kanka a wannan yanayin, to kai mutuwar da annabi ya ce ka ama sallah, ka ama wanka, ka abin ne ka makabartan musulmi. In ka mutu a irin wannan dalilai, bai zama mutuwa ba ce irin wadda Allah ke banta. Wannan karatu ne mai tsayi, kamata ba don sauri da muke ba, wannan a tsaya a faɗaɗa shi. Abu na biyar, ta'alluki wanda ake son zuciya ta yi da rayuwa. Kama kwanan nan jama'a lokaci. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana. To waye mai karɓar dariƙa, ina yake? Kai ne? To bismillah, dawo daga nan. Jama'a, to bismillah, kai ma kana buƙata? To shigo daga nan. Amin ya rabbi, amin. Masu karɓar ɗariƙa su yi ariya, su ƙudura niyya, su kyautata ikhlasi, su rufe ido, su ji ni sau ukun faɗa su faɗa su ma. Su tufa ido. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. So a buɗe ido, ta ƙabalallahu. Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa muku, karɓi ijazar ku, ku kula da hailala ɗari. Kai ne kai mun a waya kake ga yanzu ka karɓi ɗariƙa? Kai ne kai mun waya ɗazu? To akwai wani da ya mun waya, ba ma waya ba ne, text ne. Kai ne ko? To kace ka je jiya ko? Eh, to alhamdulillah, Allah ya karɓa. Mutumin ina ne kai? Lafiyan bare bari, ya sunanka? To mala bashi adireshin mutanenmu na can. Eh, jiya ya zo ya karɓa, ya ba guri, ya mun text ɗazu na ce zo nan ya karɓa. Shi takanas ya zo don ya karɓi wuri tun daga can. A bashi adireshin mutanenmu na can don ku dinga zuwa kuna zikiri. Allah ya karɓa mana. Na Malam Bashir. Mace Allah ji kanta, dattijo ina ka shiga? Me himma zuwa makaranta kake fashi? Tafiya kai? Yo, an da lafiya. Ba da na wannan ba. Daga Ibadan ne yau abin da ya sunanta unguwar taku ta Hausa wannan Sabo, mutumin Sabo ne. Madalla, a gai mun da su sarkin himma. Malam Salo, tare kuke? To kai kullum gashi ina tara ma muridai, ga wani ka samu daga Hadeja ya zo karɓar wuri, ga ciyaman ɗinmu na Ashabul Kahfi, sai ku karɓi waya wajen an kabutu ko? Ma almajirinsa ne, to a gaida an kabutu, kuma ga waya sabai da Malam Salihu ma. Eh, Allah ƙara haske. Amin shi wa
Akwai 'yan Gombe.
Malam Ali, Malam Ali, Malam Ali, amin, mashayikh, amin, amin. To madalla, can makaranta ko? Na'am. To, eh, na'am, to madalla. Eh, haka ne. Haka ne. Ba a maulidin ba kwata-kwata? To a da sai in bana na sai wakili ya zo, ni kuma na zo sai in zo a yi.
Ɗaya kenan. Na biyu kuma shine muke roƙon bana an Allah ya ba da lafiya.
To.
Muke son za a yi
Ku rubuto gayya, ku kawo da adireshi, ku bani a rubuce na wajenka. To a haɗa, to a bayar a rubuce, eh, a bayar a rubuce, a bashi, eh, a bashi. Tare kuke? To marabanku. Daga ina ne?
Jumar Galadima.
Jumar Galadima, Jigawa ne ko?
A Wara.
Warawa Kano ne? Masha Allah. To alhamdulillah. Malam Abu, mutan Gombe ne nan? A wannan ba dan Gombe ba ne, dan Hausawa ne nan. To ina yan Gombe suke, ku ne? To maraba da ku, maraba.
Aminu da muke hizub da shi, shi ma yana kwanci, kanin malam sa Sunusi.
Kanin To Aminu gajere fari?
Ina nan.
Allahu akbar, me ya same shi?
Ciwon ciki.
Ya salam. Allah ba shi lafiya. Amma na su bil masu ishfan tashi. La shifa illa shifa'uka shifa la yughadiru saqama shifa.
Allah kula da
Ba shi lafiya. To, da yamma dai galiban daga 5 zuwa sama ina ma'a. Eh, 5 zuwa sama. A'a, Malam Hassan, Malam Nuru, Malam Hassan, Malam Mahmud, kai ina abokin naka? To ashe gashi kusa. Alai Mahmudu, Allah ya kara haske. Wai ga wani akwai wani Alhaji Hassan, matsala ta in dai aka yi kama. To yanzu kuma an tafa maki sai a hankali. Eh, Allah san Alai Mahmudu, Malam Umaru, kana lafiya? Ba na ganin awwal. Lawan awwalu ba zuwa karatu. Yana zuwa. Abdulhamid an yi? To shine wannan. To Allah ya ƙara haske. Allah ya ƙara haske. Amin Malam Umaru, amin ya rabbi, amin.
Akwai yar uwar Malam Ibrahim Kulkul, ita ma ta rasu.
To Allah ya ji kanta. To ai kun kashe ana da za a yi addu'a. Ba ta yi. Kun kashe na?
Ka kashe.
To bismillah, bismillah.
Ka kashe ayi ba a tashi.
To Malam Ahmadu, jama'a muna roƙon addu'a ga akwai Aminu, ɗaya daga cikin masu zan zikiri a masallaci, bai da lafiya. Allah ya ba shi sauƙi. Muna roƙon addu'a ga ƙanwar Malam Ibrahim Kulkul, Allah mata rasuwa, Allah ya ji kanta. Muna roƙon addu'a ga ƙanwar Malam Bashir Wa'izin Rijiyar Lemu, Allah mata rasuwa ita ma, Allah ya ji kansu baki ɗaya. Duka mamatanmu da wanda aka faɗa da wanda ba a faɗa ba, Allah ka gafarta musu. Marasa lafiyanmu Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ka inganta cikin da'ar Allah. Zakiru Tijjani shi ma jiya ya samu tsautsayi, ya haɗari a mashin ya ji ciwo, Allah ya ba shi lafiya. Wannan na wajenka ne? To Allah ya mai albarka, Allah ya ba shi lafiya ya warkar da shi, Allah ya mayar kafara ya kiyaye gaba. Duka marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya inganta tamu cikin da'ar Allah. Allah ta'ala ya wafakar da mu da abin da zai yardar da shi, ya wafakar da mu zuwa ga da'ar Allah da da'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allahumma rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya dafa ma. Akwai gagarin
Karatun littafin Algunya kenan kuka saurara, babin Shu'abul Iman, wanda Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara ke gabatarwa a masallacin Juma'a na Jami'u Rasul da ke Tukuntawa gidan maza. Ni Auliya Allahi Recording Center ni na ɗauko muku wannan karatu. An yi wannan karatu ranar 23 ga watan 11 2014 miladiya. Domin neman ƙarin bayani sai ka buga lamba waya 08036028558 ko ka neme ni akan titin Ƙofar Mazugal daura da gidan sarkin ƙofa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.